Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan ganawar da malaman addinin Musulunci na Najeriya suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan hali da ake ciki na tsadar rayuwa da yunwa da kuma rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, wanda wannan tattaunawa bayan malamai sun fito suka yi bayani game da irin abin da suka tattauna ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Muhammad Nur Khalid ya fito ya yi tsokaci, zazzafan tsokaci, bayan wannan tattaunawa da malamai suka yi, tare da kawo ainihin tare da bayyana ainihin fa abin da ya kamata shugaban ƙasa da shi da maƙarrabansa ya kamata su yi wa matasa idan ana so matasa su tsaida wannan zanga-zanga da suka yi shirin yi, tare da kuma kawo wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya sauƙin rayuwa. Insha Allahu kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan tattaunawa da tsokaci da shehin malamin Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Domin gwagwarmayar 'yanta bil'adama. Ha? Watakila ya kamata in ɗan da na so in daina ma magana a kai, to amma dole ne, ya za ka yi maganar zanga-zangar ku da kuke ta yi. Ana maganan cewa malamai suna cewa haramun ne kaza da kaza. Idan ka duba Suratun Nisa'i, an yi maganar manufar da take sa musulmai su iya ba da ransu don jihadi. Aka ce, me yasa ba za ku fita ku yi jihadi akan hanyar Allah ba? Ga masu rauni nan, ƙananan yara da mata suna cewa Allah ka cece mu, me yasa ba za ku yi jihadi don ceton waɗannan ba? Yanzu in ka je Zamfara, in ka je Sokoto, in ka je Katsina, in ka je Niger, in ka je Kebbi, in ka je a Arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda aka zalunce su, yara ƙanana suke rayuwar cikin halin ni'yasu, aka kashe musu iyaye da mata, da aka kashe musu mazaje, aka mayar da su zawarawa ƙarfi da yaji, suna ƙirguwa ne? Ha? Me kuka yi a kansu? Alhamdulillahi, wallahi al'azim, ko ba ku yaba wa waɗannan yara da suka yi yunƙurin cewa suna neman 'yanci a ƙasan nan ba, to ba za ku tsine musu ba, domin ko ba komai sun girgiza ƙasar, kowa sai da ya motsa. Ba dole malamai suka tashi suka jefa da shugaban ƙasa ba, ko ba haka ba ne? Ko da yake sun fito mana da wani kuma sabon yare irin na gwamnatin cewa wai yaye aka mana, jinjiri ne aka yaye shi. To jinjiri, ka yaye jinjiri daga nonon baban shi, amma baka tanada mishi abinci ba, ka zalunce shi ko baka zalunce shi ba? To da aka yaye mu an ba mu abinci, an cire subsidy, ba wani tanadi da aka masa. Ku dinga faɗan gaskiya mana. An cire subsidy, ba wani tanadi da aka yi. Wata nawa da cire subsidy nan? Shekara guda fa da cire shi, amma har yanzu ba wani abu tangible da za ka iya kamawa ka ce wannan shine maimakon subsidy da aka sa. Sai a ce mana za a raba trailer buhu, trailer guda, truck trailer 100 ne ko nawa ne, a kowace jiha za a bata trailer 20, trailer 20 ko kowace jiha za a bata trailer 20 na shinkafa. To in mun cinye sai me?
A tsaya a yi wani abu. Tun da ya tabbata ba ku shirya ba, demand ɗin yaran nan a jere yake, a lissafe yake. Ku ɗauko ku duba, sun nemi abu biyar ko shida, to sai ku ɗauki koda biyu daga ciki, ku ce to mun yi muku guda biyu, sauran hudun ku yi haƙuri sai a hankali nan da lokaci kaza. Ku ceci ƙasar nan, kar ku ce wai za ku danne su da ƙarfin tsiya. Ni abin da nake kallo kenan. ‘Ya'yanku ne, babu riba su fito kan titin nan, babu riba, waye zai ci riba? Ko rufe ƙasar suka yi aka tsaya cak na awanni, ka ci riban me? Amma haƙƙinsu ne, waye jawo bala'in nan ne kam? Faɗi gaskiya saboda Allah, waye jawo bala'in nan ne kam? Wayannan yaran da kuka haifa a ƙasa aka kasa ba su ilimi, su ne suka jawo? Ko waɗanda aka ba su ilimi suka rasa aiki suna ta yawo da kwali, su ne suka jawo? Ko waɗanda suke aikin amma kuma gashi nan sun kasa ciyar da iyalansu, sun kasa ciyar da kansu saboda babu wani abu wai shi minimum wage, su ne suka jawo maganar zanga-zangar nan ne kam? Ko ku ne kuka yi tsare-tsaren da ya jefa ƙasa cikin halin ni'yasu, ko kuka jawo? Wane ne ya jawo? In gaya muku gaskiya, waɗannan waɗanda kuke mitin da su suke ce muku kaza da kaza, su suka cuce ku tun farko. Da sun tsaya sun gaya muku gaskiya tun farko, ƙasar nan ba yau, wallahi azim, ba a 2014 ƙasar nan ta shiga bala'i ba. Tuntuni ta kama tangal-tangal, amma aka rasa waɗanda za su faɗi gaskiya su ce ƙasar nan ta kama hanyar tangal-tangal, a tare ta. Allah ya taimake mu, tun a wancan lokaci muke faɗa, kuna zagin mu, yau ku fito mana ku yi magana. Za ta yi amfani ne don yau ka ce a cire subsidy, ya yi amfani ne lokacin da a mai da subsidy ya yi amfani, lokacin da aka cire mai kace? Lokacin da ake kulle bodar ƙasa ake cewa kar a shigo da abinci, ake ana kashe manoman kuma ana cewa kar a shigo da abinci, abinci yana tashi, me kuka ce? Ba munafunci aka yi a ƙasar nan wai aka dinga cewa wa malamai su ce daga Allah ne, a yi addu'a a gyara hali, shikenan. Don Allah, kai ne ‘yarka ta zo yaji gidanka, ka ce me ya faru? Tashi ki koma gida. Ta ce baba don Allah ka saurare ni. Ce me ya faru? Ce mijina. Sai ga mijin ya zo, ce gashi nan to ya zo. Kullum baya fita neman abinci. Idan na yi magana sai ya ce in yi addu'a, in ji tsoron Allah. Da sun kai dattijo ne, me za ka ce? Sai ka ce shi ya fara jin tsoron Allah tukun, ko ya je ya yi nashi aikin gaba sannan tukun a yi addu'a, ko ba haka ba ne? To haka iyayenmu malamai, haka ya kamata. Duk lokacin da kuka ga bala'i a ƙasa, ku gaya mana mu gyara halinmu, mu yi addu'a. To amma ku waiwaya ku gaya wa mahukunta, ku daina almubazzaranci da dukiyar ƙasa, ku daina kwashe dukiyar ƙasa, ku daina yin manufofi marasa kyau, manufofin gudanarwa, tsare-tsaren gwamnati ku yi mai kyau. To in kuka yi haka kun zama iyaye. Allah ya sa mu dace. To zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alheri a gare ku, amma in kuntum ta'lamuna, in kuna da ilimi, in kuna sani. Idan kun yi wannan, yaghfir lakum.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Ka tuna wata rana da muka je taro aka ban Qur'ani.
A wannan taron, malam ya tuna taron. A wannan taron wai aka tara mu ana gaya mana wai shugaban ƙasa yana raka'a nawa ne da daddare. Raka'a wajen 100 aka ce, ko ni na mamanta saboda abin da wai yana sallah da daddare. Na ce to wannan ina zancen sallah, me ya haɗa mu da sallar shi?
Shi ta shafa ne.
Ai wannan sallar shi ta shafa. Ya daina sallah da daddare ya zo ya sa hannu tattalin arzikin ƙasa ya gyaru, ya fi lada. Domin aikin ofis ɗin da ya rantse a kai wajibi ne a kan shi, sallar dare mustahabbi ce. Maka zo ka kai mana wai shugaba yana sallah, ina ruwanmu da sallar shi? Ko kuma wai ka zo wai a ɗauki hoton shi a sa maka a Facebook wai ya shiga Ka'aba. To me ya dame mu da shiga Ka'abarsa sai me? Ko kuma a'a wai ya riƙe Qur'ani ya je wajen tafsiri gashi nan, ashe ma juye ya riƙe Qur'anin sama a ƙasa, baya gane abin da yake faɗa. Daman an je ne na a gaya muku menene za ku mai da addinin nan wani kayan cutan al'umma. Ana lalata ƙasa, wai ana ce muku wai yana sallah, wai yana zuwa masallaci, wai sai a ɗauko shi ranar Juma'a gashi nan ya tsaya yana kallon liman, ya zare wa liman ido kar ya fassara waccan ayar. Na'am. Na'am. Ban ji ba. Eh. To ka ji dai in an ce waɗanda suka ce za su yi zanga-zanga ba bore suka ce za su yi ba. Duk wanda ya ce musu sun ce za su yi bore ya zalunce su. Zanga-zanga suka ce za su yi. Kuma mu mun ce su yi haƙuri. Mun ce su yi haƙuri ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma mun ce haƙƙinsu ne su yi. To in mutum ya ce son kansu ne ya sa suka yi haka, to sai mu tambaye shi, shi me yasa da ya je aka ba shi kuɗi ya karɓa? Allah ya sa mu dace. Ko kuma me yasa ake kwashe kuɗin ƙasa? Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, jawabin tsokacin Sheikh Muhammad Nuru Khalid kenan a yayin da malamai suka je suka tattauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu akan halin na matsin rayuwa da al'umma suke ciki a Najeriya, wanda ta kai ga matasa suke shirin yin zanga-zanga. An ji bayanan da Sheikh Nuru Khalid ya yi na hanyoyin da ya kamata a bi a samarwa da al'umman Najeriya mafita akan wannan hali na matsin rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a arewacin wasu daga cikin sassan arewacin Najeriya, tare da fatan Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, ya kawo ɗauki, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da sauƙin rayuwa a Najeriya, ya bawa shugabannin Najeriya imani da ikon yi wa al'umma shugabanci na gari, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.